Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da sake haɗuwa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan tare da Niril Oganiya Hasina. A jiya mun tsaya ne inda yake kallon Khalid yake cewa mutanen karkara akwai karamci da sanin darajar mutane. A shekaru fa zai girmi Fu'ad, amma yana offering ya wanke masa kaya, ba ruwansu da girman kai. Da Hanif da Lukman suka zuba masa ido yanda yake tsaye yana yamutsa fuska, ya san kallon da suke masa kamar wanda aka shaƙe. Can ƙasa ya ce ba abin da za a yi da kayan, a zubar. Mai sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Tashi Khalid ya karɓa yana faɗin, kai ni kam ina so. Ya dawo ya zauna, wani kallon Fu'ad yake mishi, ya rasa me ke damun talakawan nan, har ka iya ka sa kayan da wani yayi using. Girgiza kai kawai yayi, ya ɗauko jakar shi ya duba kuɗin da ya ɗebo, ba su shige 10,000 ba, don in ba amfani zai da kuɗi ba baya yawo da su. Wa yake da cash a jikin shi like 20K or more? Ya tambaya yana kallon su. Lukman ya miƙe ya ɗauko wallet ɗin shi, 8,000 ne, ya girgiza wa Fu'ad kai. Hanif ya kira da alamar tambaya a muryar shi. Aikin me nake da zan yawo da 20K? Hanif ya bashi amsa yana komawa kan katifa. Girgiza kai Fu'ad yayi yana tuna bai fara aiki ba, kuma baya karɓar kuɗi a hannun shi sam, ko ya tura masa maida mai yake. Gara ma mota, ita ma sai da ya nuna masa mugun ɓacin rai tukunna ya karɓa. Ko 5K tam kamun mu shiga gari. Lukman bai ban na hannunka. Miƙa mishi suka yi, Hanif ya bashi 5K ɗin ya ƙirga 20,000. Khalid da kanshi yake ƙasa yana sauraron su. Give him, I wanna him wear me use. Dariya Lukman ya karɓi kuɗin ya ce ma Khalid, gashi Fu'ad ya baka ka siya kaya. Ya karɓi kuɗin da mamaki a fuskar shi, Allah kenan. Rabanka baya wuce ka. Godiya ya fara ma Fu'ad da ko kallon shi bai ba, ya ƙarasa ya ɗaura takalman shi, ya ɗauka key ɗin mota ya fice. Da Khalid bai jin Hausa da zai iya rantsewa yanda Fu'ad ya basar da shi bai gane me yake cewa ba ne. A sanye ya ce ma Hanif, ina ta godiya ko bai ji ba. Wata kunya ta rufe Hanif ya ce masa, ka yi haƙuri, bai cika son godiya ba, shi yasa ka ga yayi shiru. Jinjina kai Khalid yayi kawai bai ce komai ba. Kek ɗin shi ya zauna a mota ya ci, ya sha fresh milk da sun wani ɗauki ɗumi. AC ya kunna ya zame kujerar ya kwanta, kan shi wani ciwo yake, ya kuma san baccin da bai samu ba ne. Da ma ya sani cikin mota ya kwana, ya fiye mishi alkhairi da sauro da zafin shagon nan. Wata kewar ɗakin shi na gida ya ji. Ajiyar zuciya ya gyara kwanciyar shi kan kujerar motar ya lumshe idanuwa. Bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi da wani nauyi a zuciyar shi da ya kasa fahimta. Safiya ce tsaye da kayan jikinta na ɗazu, wata koƙaƙƙiyar atamfa, fuskarta duk ɗige-ɗigen kwalli da na alamar kwalliyar ƙauyen da ke fuskarta. Bata cika haske ba sosai, banda idanuwanta da suke manya tubarkalla, babu wani kyau a fuskar. Hancinta kamar daga baya aka ɗan ɗora mata shi, ba za ka kira ta mummuna kai tsaye ba saboda jikinta na da kyau sosai, tana da ƙira da dirin da mata da yawa za su yi hassada da. Fu'ad ta kira shi, mamaki yake dan bai sanya aka yi ta san sunan shi ba, bai ma san me yake tsaye a wajen yana kallo ba. Ya matsa fuska yayi saboda yanda ta kira shi baya so, baya son yanda zuciyar shi ta wani matse. Haɗe fuska yayi, baya son wata alaƙa tsakanin su, shi ba mata yake kulawa ba, mazan ma ba kula su yake ba. Bal ce masoyiyar shi, ita ya runguma, amanar shi na tare da ita. Ba kuma ya tunanin zai iya haɗa son ta da na mace, shi yasa ba sa gabansa. Beside, a shekaru 22 wani shiririta zai kai shi soyayya, don haka ya zo wucewa ta gabanta. Ta riƙo mishi riga, ni ma wulaƙancin zaka mun? Ta buƙata. A fusace juya ya sauke idanuwan shi cikin nata. Lokaci ɗaya ƙanƙarun da ke cikin idanuwanta suka soma kashe duk wata wuta da ke cikin nashi. Dukkanin ginin da ke kare da zuciyar shi suka soma girgiza, foundation ɗinsu na barazanar rugujewa. A firgice ya buɗe ido yana jan wani irin numfashi. AC ɗin motar bai hana shi zufa ba. Zaune ya tashi dirshan ya dafe kanshi cikin idanuwan shi yana mai da numfashi da sauri-sauri. Glass ɗin motar ya sauke don iskar da ke ciki ta masa kaɗan. Ruwa ya ɗauko ya buɗe motar, ya kurkure bakin shi, ya wanke fuskar shi, sannan ya sha. Ya koma cikin motar ya haɗa kanshi da sitiyari yana jin yadda numfashin shi ya samu daidaita. Wannan wani irin mafarki ne? Safiyar da maganganunta ne kawai mafarki, amma yanayin da yake ji a cikin mafarki shi yake ji a yanzu. Rawar da zuciyar shi take yi sai ma abin da ya gaba.
Wannan wani irin bala'i ne wannan? Yake tambayar kanshi. Bai ga haɗinsa da 'yar ƙauye kucaka ba, 'yar gidan talakawa da za ta kutso masa kai cikin mafarki. Wani tsaki yana miƙewa ya ji muryar Lukman kamar daga sama. "Ɗan banza, ashe kana nan ana ta kiran wayarka ka ƙi ka ɗauka." Wayar shi a silent take. Shiru ya yi mai Lukman ɗin da ya zagaya ya buɗe motar ya shiga. Bai ma kula tare suke da Hanif ba sai da ya ji an buɗe gidan baya an shiga. "Lukman, karɓi tuƙin nan please." Baya jin 'yan gardamar, don haka ya buɗe motar ya fita. Lukman ya koma inda ya tashi, baya ya buɗe ya shiga. Hanif ya ce, "Me haka ɗin?" A kasalance ya ce, "I'm not in the mood." Fita Hanif ya koma gaba, Fu'ad ya yi luf da shi cikin kujera yana jin Lukman na maimaita yanayin turancin shi. Ya rasa me yasa in dai zai turanci sai Lukman ya maimaita, yana mai dariya wai ya zama masu jar fatar nan. Yanayin da yake ji ba na rigima ba ne. Suka ɗauki hanya, wayar shi Lukman ya jona ya sa kiɗa yana dannawa, waƙoƙin suna wucewa. Wata waƙa ta shigo ta Justin Bieber, Purpose. Hanya har ya danna zai wuce ta dan ya san yadda Fu'ad ya tsani slow waƙoƙi, wai sai ka ce marasa rai. Da hanzari Fu'ad ya ce masa, "Barta please, mayar mana." Mayarwa yayi yana kallon shi ta cikin madubi. Ya fahimci bai son surutu, ya kuma san akwai abin da yake damun shi. Ya san da kanshi zai faɗa mishi, don haka ya bar waƙar kawai. Fu'ad kam waƙar na shigar shi ya kuma rasa dalili. Ba son slow music yake ba, sai dai kawai ya ji waƙar ta yi daidai da yanayin da bai san ta inda ya fito ba. Wani mai mashin ne ya shigo musu kamar daga sama. Ba dan a hankali Lukman ke tuƙin ba, da munin abin zai fi yafi yanda ya faru. Parking ya suka fito su duka. Fu'ad ya riƙe baki yana kallon gefen gaban motar shi da ya tashi a aiki. Benz ɗin shi da yana da wanda suka fita kuɗi amma yake mugun ji da ita, kamar fuskar shi horrified yake faɗin, "Oh no, oh my God," yana girgiza kai. Bai ma kula da su Hanif da ke magana da yaron ba, juyowa ya yi rai a ɓace ya ture Lukman ya cakumi wuyan yaran. Mutane har sun fara haɗuwa, tsayi kawai Fu'ad zai nuna mishi amma ya fi shi girma. Wani wawan mari ya kwaɗa ma saurayin yana ƙara mishi wani. Hanif da Lukman suka riƙe shi suna faɗin, "Fu'ad, control yourself please, ya bada haƙuri fa, mashin ɗin shi ne ba burki." Cikin hargowa Fu'ad ya ture shi yana faɗin, "Ciyawa ce a kan shi da aka ce ya hau mashin ba birki? Kana tunanin ko a gidaje da gonakin danginsu za a siyar za su biya kuɗin mota ta ne?" Cike da takaici yaron ya ce, "Allah ya baka haƙuri." Kallon shi Fu'ad yana jin kamar ya rufe shi da duka ya ce, "Aikin talaka kenan ba da haƙuri, tunda ka gama mun ɓarna dole ka bani haƙuri daƙiƙin banza." Har ya juya yana sake kallon motar shi, matashin saurayin ya ce, "Arziki dai ba hauka ba ne ba, Allah da ya baka mu ma talakawan zai iya ba mu." Tunda ya buɗe bakin shi Hanif da Lukman suka karanci kuskuren hakan. A hankali Fu'ad ya juya, muryar shi can ƙasa kamar mai magana da kanshi ya ce, "Me kace?" Hanif ne ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Forget it Fu'ad, mu je please." Ture hannun Hanif yayi ya ƙarasa dab da saurayi, muryar shi very control da abin da yake ji ya ce, "No," ya maimaita abin da ya ce. Shiru saurayin yayi cikin jama'a a wajen. Fu'ad ya ce ma, "Akwai police station a kusa?" Haƙuri suka shiga bashi, ya ce wallahi sai ya maimaita maganar da ya faɗa sai ya sa an kulle shi. Bai gama balbalin ba ashe tun farkon rikicin wani da ya ga abin zai wuce gona da iri yayi saurin ƙarasawa police station ɗin da ke nan kusa da su ya kai report. Nan suka rankaya zuwa police station ɗin. Hanif da Lukman na ƙoƙarin shawo kan Fu'ad ɗin dan ko sauraron su ya ƙi. Filin report yayi ya ce yana son a biya shi ɓarnar da aka yi mishi jikin mota don ya san ba su da kuɗin biyan shi. Wulaƙanta yaron yake son yayi kawai saboda babu wanda ya isa ya gaya masa magana, ko ya fi shi kuɗi ba su yi shari'a ba, ballantana wannan ƙazamin talakan. Dukan shi 'yan sandan suka shiga yi, zaka rantse da Allah kayan wani ya sata. Wani abu sai ƙasa ta Najeriya. Gefe Hanif ya ja Fu'ad, "Wai me ke damun ka ne? Wallahi ka sa su ƙyale shi ko na kira Abba na faɗa mishi." Lukman na gefe dan ya gaji Fu'ad ba sauraron su zai ba. Wani dattijo ne ya shigo police station ɗin a rikice. 'Yan sanda suka kira Fu'ad ya ƙarasa inda suke. Kallon dattijon yake, akwai inda ya taɓa ganin shi. Lokaci ɗaya abin da ya clicking masa shine tsohon da Aunty Fatima ta mare shi saboda wannan ƙazamin tsohon. Shi ma kallon Fu'ad ɗin yake, ya gane shi sarai, ya saurayar da kai gefe kawai. Nan 'yan sandan suka ƙara ma zancen Fu'ad gishiri. Ya buɗe baki zai magana, Hanif ya ce, "Fu'ad, na taɓa roƙon alfarma a wajenka?" Ya shiru kawai. Hanif ya ci gaba, "Fine, ban taɓa roƙon wani abu a wajenka ba. In dai har ina da wata daraja a wajenka, in jini ɗaya ne yake a jikinmu, za Kai dropping case ɗin nan yanzun nan. Shiru yayi kaman bai ji abin da Hanif ɗin ya ce ba, har ma ya ɗauko waya zai kira Abba ya ji Fu'ad ya ce, "Fine, ina son baban shi ya ban haƙuri." Ya faɗi yana kafe idanuwan shi kan dattijon. Hanif ya masa kallon kana cikin hankalinka kuwa? Allah ya baka haƙuri ya huci zuciyarka da kuskuren da yaro na yi maka, cewar dattijon muryar shi na rawa. Hanif fita yayi daga police station ɗin, Lukman na rufa mishi baya saboda kunya yake ji, ya ji ya muzanta da abin da Fu'ad ya shi kam wani murmushi ya ƙwace masa, sauran kuɗin aljihun shi ya zaro ya ba 'yan sandan, sannan ya fita waje wajen su Hanif. Su duka babu wanda ya ce masa uffam har suka tsallaka wajen motar su suka shiga, Lukman ya tuƙa su zuwa gida. Bai ma yi ƙoƙarin kula su Lukman ba, kamar yadda ba su ce masa uffam ba haka shi ma. Har suka kai gida, Lukman ya ce ma Hanif zai je gida ya kira shi in za su koma. "Hanif, ka ban namba ɗin mai gyara ma Abba mota." Ko inda yake Hanif bai kalla ba, ya wuce ya shiga cikin gida. Wani abu Fu'ad ya ji ya tokare masa wuya. Already baya jin daɗin komai, ga yunwa da ke damun shi dan cake ɗin da ya ci har ya ƙone. Cikin gida ya shiga, Atika na hango shi ta raƙuɓe jikin bango. Kaf 'yan aikin gidan ya kula dole ke sawa suna haɗuwa da shi. Wucewa ya ɗakin shi ya wanka sosai, sanda ya fito jin shi yake wani fresh. Crazy jeans ɗin dai ya sake maidawa blue da farar riga da ta matse shi, ya feshe jikin shi da collection ɗin turarukan shi. Ɗakin Hanif ya nufa, bai damu da ya knocking ba ya shiga, yana tsaye yana ɓalle links ɗin rigar shi. Jikin shi sanye da wani yadi ruwan toka, ya matuƙar karɓar shi. "Zan fita, ba nisa zan ba, abinci zan siyo in dawo." Ko kallon shi Hanif bai ba, za ka rantse ba da shi yake magana ba ma. Matsalolin Fu'ad yawa gare shi, ya san gulma ce, shi baya cin abincin 'yan aiki. Ƙara son taɓara shi Momi ke shiga kicin da su ko su Fa'iza a dafa mishi. Yau ba sa nan, ya san hotel za shi ya kaso dubunne kan abinci, gashi a gida. A ƙufule Fu'ad ya ce, "What is with the attitude? Tun ɗazun nake maka magana ka share ni." Kallon shi Hanif yayi cikin idanuwa sannan ya ce, "Me kake so in ce maka? Abin da kake so ba shi kake yi ba? Meye na neman ra'ayina kuma?" Kallon shi Fu'ad yayi na wani lokaci kamin ya ce, "Ka ce in dropping case ɗin kuma na yi, me kake so in yi again?" Wani numfashi Hanif ya ja, ƙarasawa yayi inda Fu'ad yake tsaye, ya sa idanuwan shi cikin na Fu'ad. "So nake ka san darajar mutane Fu'ad, kai ma wata rana uba zaka zama, zaka so a girmama ka." Wani murmushin takaici Fu'ad yayi. "Bana girmama ka? Bana girmama su Abba? And ban taɓa hango ni da yara ba, bana son damuwa." Girgiza kai Hanif ya, rashin hankalin Fu'ad yawa gare shi. "Just get out of my room." Lokaci ɗaya ya ji ɓacin ran da yake ta yawo a kan zuciyarsa ya samu wajen zama. "Hanif, ni kake kora daga ɗakin ka?" Wucewa ya ci gaba da hidimar shi. Waje Fu'ad ya samu kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin ya zauna. Wasa yake da zoben azurfar da ke hannun shi. Har Hanif ya gama shiryawa yana wajen a zaune. "Ba yunwa kace kana ji ba?" Hanif ya tambaya. Shiru yayi shi ma, bai damu da yunwar shi ba ai. Ya fi damuwa da 'yan ƙauyen nan da bai ga abin da suka yi mishi ba zai ɗora masa laifi. Ajiyar zuciya Hanif ya sauke, matsala ɗaya da ake samu kenan, son Fu'ad yana hana shi nuna masa kuskurensa da ma duka 'yan gidan. Kan hannun kujerar ya zauna, muryar shi a sanye ya ce, "Ka tashi ka je ka siyo abinci, in kuma ba za ka koma ba mu tafi da Luk." Ɗago fuska ya wani taɓare murya, "Ka damu da yunwar da nake ji ne za ka kama mun faɗa kan 'yan ƙauyen nan?" Murmushi Hanif ya yi, "Sorry, okay, tashi ka wuce kai zaman ka kawai, za mu koma." Da sauri ya ce, "No, zan bi ku nima." Kawai ya ji yana son komawa ƙauyen ba kuma ya san amsa ma kanshi dalili ba. Miƙewa ya kalli Hanif ya ce, "We good?" Ɗaga masa kai yayi tare da faɗin, "Yeah, we are good." Murmushin da yakan jima bai ba ya ma Hanif sannan ya ce, "Bari in je in settling da Lukman. Ka je ka sa abu a cikin ka tukunna." Girgiza kai yayi yana buɗe ƙofa. Yana shiga gidan su Lukman, kanshi tsaye ya wuce ɗakin su Lukman ɗin. Yana zaune yana cin indomie da soyayyen ƙwai. Ko sallama bai mishi ba ya ce, "Wa ya dafa?" Ɗagowa Lukman yayi ya kalle shi, "Shine sallamar ka kenan? To ban sani ba." Dariya Fu'ad kawai yayi, "Don't be a jerk. I'm hungry." Sai da yayi kaman ba zai amsa mishi ba sannan ya ce, "Ummi na saka ta dafa min." Bai cire takalmin ƙafar shi ba ya ƙarasa ya zauna gefen gadon Lukman. Sanin halin shi yasa Lukman ya miƙa mishi plate ɗin duka, bai musu ba ya karɓa, sai da ya cinye duka sannan ya sha orange juice ɗin da ke cikin glass cup da Lukman ya zuba bai taɓa ba. "I'm still hungry," ya faɗi yana yamutsa fuska. Miƙewa yana faɗin, "We good?" Kai kawai ya ɗaga mishi, ya san pointless ne ƙoƙarin saka Fu'ad a hanya. Yana kallon shi har ya fice daga ɗakin. Wannan karon Fu'ad bai manta komai ba, za ka rantse wata tafiyar sati 2 zai yi kayan da ya ɗauka. Har da toiletries gaba ɗaya ya je ya zuba cikin Range Rover ɗin shi, ya kira Lukman a waya ya ce musu sun shirya. Hanif da Lukman suka zauna gaba, wannan karon Hanif ke tuƙi.
Sannan suna shiga mamansu ya kira a waya yana missing ɗinta. "Fu'ad, a nan ka kwana?" Ta tambaya cike da mamaki. Da fara'a a muryar shi ya ce, "Eh mamma, muna tare har da Lukman fa." Hanif ya ce, "Sai jibi za mu tafi gida har da ku." Ɗan jim da alama tana tona maganar Fu'ad kamun ta ce, "Please banda rigima, ka zauna tare da Hanif throughout, kana ji na?" Sai da ya tabbatar mata zai kiyaye sannan suka yi sallama. A mota yake zaune yana cin burger. Su Hanif na wajen zaman makoki, ba ma su gayyace shi ba. Wayar shi ta hau ihu, Fa'iza ce. Ya ɗaga yana faɗin, "Sis, bro namu mu kaɗai, kaga white rice suke dafawa a cikin gidan nan." Kamun ta ƙarasa maganar ya ce, "Ki fito ki duba, za ki ga baƙar Range ɗina, ina ciki." Bai jira amsar ta ba ya kashe wayar shi. Yana nan zaune Fa'iza ta fito. Leda ɗaya ya bata ta juya abinta. Kulle motar yayi ya fito ba tare da ya san inda za shi ba. Headphone ɗin shi ya kunna waƙar Drake Child Play ya ci gaba da tafiya, zuciyar shi na masa jagora, dan ba ma kula da inda yake saka ƙafar shi yake ba. Gaba ɗaya tunanin shi yana wani waje da bai san ko ina bane ba. Kanshi a ƙasa, hannuwan shi na cikin aljihun hoodie ɗin da ya ɗora da za su fito, ba wai don kare sanyi ba, don gayu kawai. Sai ganin shi ya tsaye ƙofar gidan Safiya, ya rasa yanda aka yi ya zo wajen da kuma abin da yake yi. Kallon ƙofar gidan yake, zuciyar shi na masa wani iri, juyawa yayi da niyyar tafiya. Kamar daga sama ya ji muryar Safiya ta ce, "Usman, ka ce Lami ta jira ni, yanzu zan fito." Bai san lokacin da ya juya ba, ita ce a tsaye, bambancin da ta mafarkin shi hijab da take sanye jikinta. Kwalliyar fuskar ta na nan, muryar ta iri ɗaya ce. "What fuck?" ya faɗi jin yadda zuciyar shi ta wani squeezing, kallon ta yake kamar ba shi da wani muhimmin abu da zai yi bayan haka. Safiya ta riga da ta san Lami na iya ƙin jiranta, jin da ta yi a jikinta cewar ana kallon ta yasa ta juyowa inda Fu'ad yake tsaye kamar an dasa shi. Idanuwanta ta sauke cikin nashi, nan dai suka yi mata tsaye a rai, ta kasa manta komai nashi. Zuciyarta ta ji tana ta dokawa, ta haɗiye wani abu da ta ji ya tsaya mata a maƙoshi. Mai shanu ta hango yana ta faman yi ma Fu'ad ihun ya kauce daga kan hanya, amma da dukkan alamu bai ma san yana yi ba. "Kauce daga hanya, zai wuce," ta faɗi da ƙarfi. Fu'ad ya wani yamutsa fuska, da dukkan alamu bai fahimta da shi take magana ko da wani ba. Hannu ya ji saman kafaɗar shi an ture shi gefe a fusace ana faɗin, "Kurma ne kai ko me? Ana ta magana, wa zaka kamo matsagerancin ku na zamani?" Kafaɗar shi ya kalla, sawun hannun mutumin ya fito da dauɗar da bai san ko ta mecece ba jikin farar hoodie ɗin shi. Headphone ɗin shi ya cire daga kunnuwa ya taka wajen mutumin da ya tabbata ya girmi Anty Fatima. "Wawan ina ne kai zaka ɗauki ƙazamin hannunka ka ɗora a kan kafaɗata?" Da bala'in mamaki mutumin yake kallon Fu'ad. "Yaro, rashin kunya zaka yi min? Ɗan gidan uban waye kai da baka san?" Fu'ad bai bari ya ƙarasa ba ya ɗauke shi da wani irin wawan mari. Babu ƙazamin da zai zagi Abba. Safiya bata san sanda ta ƙaraso wajen ba, da sauri hannu ta ɗaga ta wanke wa Fu'ad fuska da yatsunta biyar. Kallon shi take tana gefen mutumin da ya mara. "Safiya?" mutumin ya kira da alamun tambaya a muryar shi. Tata muryar na rawa ta ce, "Kawu, ka bar ni, akan me shine da laifi bai ga girman ka ba zai ɗaga hannu ya mare ka?" Fu'ad hannu ya sa ya taɓa kuncin shi, ya sake shafawa, ya dawo da hannun shi ya kalla, sannan ya sake kallon Safiya da ke tsaye gefen mutumin da ya ji ta kira da kawu. Ƙwaƙwalwar shi ta kasa tauna abin da ya faru. Zuciyar shi ta kasa yarda da cewar abubuwa biyu ne suka faru da shi. Wani ƙazamin talaka mai ɗauke da dauɗa ya zagi Abba. Wata kuccakar 'yar ƙauye ta ɗaga hannuwa ta mare shi. "Mari na kikai?" yake tambayar kanshi fiye da yadda yake tambayar Safiya. So yake wani ya tabbatar mishi da gaske abin ya faru. Can nesa yake jin muryar Safiya da ke cike da rauni da faɗin, "Eh, marin ka ne." Kalar ashar ɗin da ya zai sa ko bamaguje yake wajen kunya ta lulluɓe shi. Lokaci ɗaya idanuwan shi suka rine saboda ɓacin rai. Ɗagowa ya sauke idanuwan shi cikin na Safiya. Idanuwan shi take kallo, lokaci ɗaya duk wani abin da ke motsi a jikinta yake fahimtar kuskuren da ta aikata. Bata san lokacin da ta matsa bayan kawunta ba, har lokacin idanuwanta na cikin nashi. Girgiza masa kai take. So take da wannan alamar kawai ya karanci yadda take da na sanin abin da ta aikata. Shi kanshi kawunta kallon Fu'ad yake, da dukkan alamu yaro ne mai ƙarancin shekaru, sai dai a yanzu akwai wani abu tattare da yanayin shi da shi kanshi ya tsorata. Akwai wata isa da tsayuwar shi da fuskar shi kawai ta nuna su. Takawa yake a hankali kamar mai tafiya kan ɓawon ƙwai, yana kallon yadda jikin Safiya ke kyarma. Ta riƙe rigar kawunta kamar za ta koma cikin shi. Hannu kawunta ya ɗago yana shirin tare Fu'ad, muryar shi a dake can ƙasa ya ce, "Kuskure na uku da zaka aikata shine barin hannunka ya ƙaraso ya taɓa ko da rigata ne."
Alamu kawu ya karanci gaskiya a maganar Fu'ad, don haka ya maida hannun shi inda ya kamata ya tsaya. Ƙarasawa ya yi dab da Safiya da ta kasa sauke idanuwanta daga cikin nashi. Ko me yake ji a jikinta, ko me yake tunani akwai cikin idanuwanta, abin da ta aikata ya girme shi. Ko wanda yake so yakan nuna masa kuskurensa in har ya mishi, balantana ita da basu haɗa komai ba. Ai a ganin shi na biyu kenan da ita, akwai abin da suka haɗa da bai fahimta ba, ba kuma ya son fahimta. You gonna regret this. Ba ke kaɗai ba, gabaki ɗaya danginku. Hannu ta sa ta goge hawayen da ya zubo mata. Safiya, da baki mare shi ba. Wani guntun murmushin da bai kai zuciyarta ba, tana jin yadda komai ya kwance mata. Tun ɗazun ta kasa manta shi, da ta rufe idanuwanta shi yake mata yawo, ta kuma rasa dalili. Bata taɓa zaton za ta sake ganin shi ba saboda bai mata kama da 'yan garin ba. Da ƙyar ta iya samun 'yar nutsuwar da ta ce, babu wanda zai ɗaga hannu ya mare ka a gabana, kawu. Girgiza kai yayi ya ce, yanayin shi ɗan masu hannu da shuni ne. Ina gudun abin da zai je ya dawo, baki ga yadda ya tafi a zuciya ba. Ita kanta ta tsorata sosai da yanayin da ta ga ya tafi da shi. Tana jin maganar shi da ya mata kamin ya tafi. Fu'ad sunana. Sunana Fu'ad, dan ina son ki san sunan mai fuskar da kika taɓa, ki san sunan wanda kika taro ma dangin ki rikici da shi. Wasu hawaye suka sake zubo mata, ta sa gefen hijab ɗinta ta goge su. Bara in shiga gida, kawu. Ya jinjina kai sannan ya ce, Allah ya miki albarka, na gode Safiya, Allah ya jishe mu alkhairi. Ta amsa da amin tana shiga gida. Yanayinta Inna ta kalla ta ce, lafiya Safiya? Abin da ya faru ta zayyano mata. Inna ta sa salati, ni Maryama, me ke faruwa da mu ne haka? Yau ɗan uwanki ya sha da ƙyar hannun 'yan sanda, ke kuma kina son janyo mana wani rikicin. Murya can ƙasa-ƙasa ta ce, Inna, kawu fa ya mara, kuma shine ba shi da gaskiya, ina wajen tsaye komai ya. Harara Inna ta watsa mata tana katse ta da faɗin, rufe min baki shine me kima da nake gani da haƙuri kin fara ɗaukar halin ɗan uwanki ko? Wasu hawaye ta ji suna bi mata fuska. Ki yi haƙuri Inna, ba zai sake faruwa ba insha Allahu. Safiya ta faɗi tana miƙewa. Inna ta kalle ta ce, Allah shi kyauta, ina kuma zaki? Rausayar da kai ta yi, muryar ta a sanye ta ce, makaranta, wai ko addu'ar tashi in samu. Ai sai dai ki haƙura yau tun da yamma ta yi sosai, ki zauna ki taya ni ƙarasa tuwon nan kawai. Hijabin da ta cire ta amsa wa Inna da to, tana shiga ɗaki ta ajiye ta fito suka shiga hidimar su tare. Yana ƙarasawa wajen motar shi ya buɗe ya shiga ciki, AC ya ƙure, ya ɗora kanshi kan abin tuƙi. Numfashi yake mayarwa, yarinyar nan ta yi bala'in kuskure. Ba zai saurari ɓangaren zuciyar shi da ke ƙoƙarin tausar shi ba, ba zai saurare shi ba saboda tsakanin safiyar yau da yammacin wani abu ya samu matsala a ciki. Wani abu ya kwance a cikin zuciyar shi da bai san yadda zai ya gyara ba. Kamun koma meye ya ci galaba a kan shi ya zaro wayar shi. Hamza ya kira kamun Lukman da Hanif da zuciyar shi su hana shi ya kira Hamza. Ringing ɗin farko ya ɗauka haɗi da faɗin mo. Bai ɓata lokaci ba ya ce, ina busy Hamza, ina son koma me kake kai dropping, I will pay you. Mota uku nake so ta 'yan sanda, you call me in kun ƙaraso. I don't care how much it will cost and be fast. Bai jira amsar da zai bashi ba ya kashe wayar. Sauke kujerar yayi sosai ya kwantar da bayan shi yana lumshe idanuwan shi. Marin yana dawo mishi kamar lokacin aka yi komai. Bayan awa ɗaya. Zaune suke wajen zaman makokin suna ta hira abinsu. Ni kam ka ƙarasa kallon The Hundred kuwa? Girgiza kai yayi ya ce, ni zaman makoki nake fa. Dariya Lukman ya, zaman makokin wa ya tambaya. Hanif na dariya ya ce, Finn mana. Dariya suka yi su duka kamun Lukman ya ce, ko ni fa na ji haushin mutuwar Finn. Wannan banzar Clark ɗin haushi take ban wallahi, na fi son Octavia. Taɓe baki Hanif ya yi haɗi da faɗin, Octavia broke my heart. Ina son shegiyar ta je ta zaɓi Lincoln. Wata dariyar suka sake yi tare. Hanif ya fara jin jiniya kamar ta 'yan sanda, ya juya ya kalli Lukman, shi ma da alamu ya ji. Ina Fu'ad? Hanif ya tambaya yana kallon Lukman. Miƙewa ya daga kishingiɗar da ya yana ɗauko wayar shi. Damn it, caji na ya ƙare. God damn it, Lukman, call him yanzun nan. Lukman jikin shi har kyarma yake, ya lalubo wayar shi ya dialing number ɗin Fu'ad. Wayar shi a kashe take, sake trying yayi, still a kashe. Ya kalli Hanif ya girgiza masa kai. Miƙewa yayi da gudu gudu ya ɗauki takalmin shi, Lukman na bin bayan shi. Fa'iza suka ci karo da ita ta fito daga cikin gida, kallo ɗaya ta yi musu ta ce, lafiya kuwa? Girgiza mata kai yayi ya ce, lafiya ƙalau, ki ajiye wayar ki kusa da ke dai. Lukman Fa'iza ta kalla ta ce, yaya Lukman, me ya faru? Shiru, bai ce mata komai ba, zuciyar shi dokawa kawai take.
Hanif ne ya ce mata, "Maybe Fuad ne, we are not sure yet. Za mu je mu duba mu gani." Dafe kai Fa'iza ta yi, bata kamo ma ranta wani abu ba ne ya samu Fuad. Yana faɗar haka ta soma addu'a, Allah ya sa ba wani abu ne ya haye masa ba. Ta san yana yawan shiga rikici, wasu sun sani, wasu kuma Hanif da Lukman su ɓoye musu. "Zan bi ku please." Hanif ya soma girgiza mata kai. Lukman ya ce, "Ta biyo mu please, in har abin da nake tsoro ne, we need all the help we can get." Tare da Fa'iza suka tafi, sai da suka fara duba Fuad ko za su ga motar shi wayan wajen yake. Motar Hanif suka ɗauka suka miƙe hanya ba tare da sun san ina za su fara neman Fuad ɗin ba. Ruwan take ja amma zuciyarta ba ta mata daɗi, ga wani irin yanayi da tana jin jikinta kamar wani abin zai faru da su. Kamar daga sama ta ji muryar babansu yana, "Safiya!" Da hanzari ta ƙarasa janyo gugar daga rijiyar, ko juye ruwan bata yi ba. Ajiye tana nufar hanyar soron da ta jiyo muryar shi. Icen da ke kan shi ta kama mishi suka sauke, tana faɗin, "Sannu da zuwa baba, ruwa nake ja shi sa ban ji ka ba." Murmushi ya mata yana faɗin, "Baki je makarantar ba ne yau?" Gabanta ta ji ya yanke ya faɗi, ta buɗe baki za ta amsa shi. Jiniyar 'yan sandan da suka ji nesa nesa ta matso kusa da su. "Oh, Allah dai ya sa lafiya, tunda na taho nake jin kukan nan kamar motar asibiti, kamar ta 'yan sanda." Safiya ta amsa da, "Amin dai baba, ni ma na ji, Allah ya sa ba gobara ba ce." "Allah sarki, amin kuwa. Kau da itacen nan gefe mana ko ki ɗora su saman na jiyan can da na kawo." Icen ta tsuguna ta fara shirin ɗauka kamun su ji kukan kamar cikin gidansu ake yin shi. Fasa ɗaukar icen ta ta ɗago kai ta kalli baba da ke tsaye fuskar shi ɗauke da mamaki. "Bari in." Bai ƙarasa ba 'yar sandar mace ta shigo ko sallama babu. Bata ko bi ta kan baba da Safiya da ke rabka salati ba. "Ku shigo," 'yar sandar ta faɗi. Wasu guda huɗu ne suka shigo maza. Cikin rawar murya baba ya ce, "Subhanallahi, lafiya kuwa? Me ke faruwa?" Alamun sun gane me yake nufi ba su nuna ba ma, ballantana su yi yunƙurin amsa shi. Tacimar shi suka yi kamar ɓarawo, suna jan shi yana turjewa suka yi waje da shi. Safiya da ta ruga cikin gida, 'yan sandan na bin bayanta ke kiran, "Inna, mun shiga uku, inna, 'yan sanda sun tafi da baba." Da gudu inna ta fito daga ɗaki tana gyara ɗaurin zani. Da gudu inna ta fito daga ɗaki tana gyara ɗaurin zani. Hannunta da na Safiyar 'yan sandan ta kama ta ja, tana jin su suna kuka har ƙofar gida. Lokacin unguwar har ta cika kamar za ta fashe, mutane tsaye cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Wasu kuma na tambayar me Malam Audi zai aikata haka har 'yan sanda mota uku. Don kowa ya san halayyar shi, mutum ne mai fara'a, ba a taɓa ganin yayi rigima da kowa ba. Safiya da ke wani irin kuka tana ƙoƙarin ƙwace hannunta daga riƙon 'yar sandan da ta yi mata. "Me muka yi muku? Me?" Cikin maganar ta ta tsaya mata a wuya ganin Fuad jingine da mota, kayan ɗazun ne a jikin shi, sai dai fuskar shi sanye take da wani baƙin gilashi na rashin mutunci. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.